بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa waɗanda suke saurare na da kuma kallona a daidai wannan lokaci, ina musu gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu da nake magana, yau muna 13 ne ga watan Rajab, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda i daidai da wato 25 ga watan 2 shekara 2020. Kamar yadda da mutane suka sani, mafi yawanci idan gari ya waye nakan wa mutane barka da safiya. A mafi yawancin in nake ganin cewa ga wani abu ko wani saƙo wanda nake ganin zai amfani ita wannan al'umma ɗin. A yau saƙon da nake so in aika da safen nan shine saƙo ne da ya shafi jama'ar Nijar, wanda shine dalilin da yasa za a gana sa wato buɗaɗɗiyar wasiƙa dangane da mutanen wato ita Nijar ɗin. To, ba mamaki wani zai iya cewa ana maganan Nijar, me kuma ya kawo ni a ciki, tunda matsala ce ta siyasa, ba matsala ba ce da take da a'a. Abin da ya kawo wato saka baki a cikin matsalar Nijar, abin da ya haɗa mu da su shine wanda ya fi kowane abu muhimmanci, shine addinin Musulunci. Kuma kamar yadda kuka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Innamal mu'minuna ikhwatun." Mu'minai da suke a duniya yan uwan juna ne. Fa aslihu baina akhawaykum. Kuma dole ku yi ƙoƙari ku dinga yin gyara tsakanin yan uwanku. Wanda ni da ke magana da duk wanda yake saurare na, wanda ya fahimci addini ya gane Allah, ya san cewa ɗan uwanka wanda addini ya haɗa ku da shi ya fi ɗan uwanka wanda jini ya haɗa ku da shi. Da haka, la'akari da 97 ko da 8 mutanen Nijar musulmi ne, to wannan addinin na Musulunci shine babbar igiya wacce ta haɗa mu da su. Shine dalilin da ya sa da abin da muke ma kanmu na fatan alheri muke wa jama'ar Nijar. Wannan shine abu na farko. Saƙo ne da nake so in aike shi da safen nan zuwa gare su, wanda yake da gaɓoɓi kamar guda biyar haka. Gaba ta farko da nake so in ja hankalin mutanen Nijar, bayan an kammala zaɓe na ga wasu matsaloli suna ɗan faruwa wanda suke da alaƙa da ɗan tada ƙura haka da tashin hankali-hankali, wanda wasu daga cikin matasa ne suke ƙoƙarin yin waɗannan abubuwa ɗin. Wannan shine abu na farko. To, yana da kyau su sani cewa zaman lafiya ni'ima ce babba wacce Allah subhanahu wa ta'ala sai da ya sa wasu daga cikin annabawan Allah suka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da gurarensu lafiya. Mun san roƙon da Annabi Ibrahim yi wa garin Makka, ya ce: "Rabbi ja'al hadhal balada aminan, sannan warzuqu ahlahu min samarati." Allah ka sanya garin Makka ya zama amintacce, sannan ka azurta mutanen garin da ainihin wato arziki. Wannan shine abin da Annabi Ibrahim yi wa garin ainihin wato Makka. Saboda muhimmancin da waɗannan abubuwan guda biyu suke da shi, wato zaman lafiya da kuma arziki. Duk yadda ƙasa Allah ya hore mata arziki, idan ba zaman lafiya, za ku ga daga ƙarshe da wuya ƙasar ta iya amfanuwa da arzikin da take da shi. Hatimul Asam yana wata magana, yana cewa abu guda biyar ba ka sanin suna da kima sai idan abu guda biyar ya same ka. Yana daga ciki, ya ce ba za ka san zaman lafiya yana da kima ba sai lokacin da aka shiga tashin hankali, sannan kake sanin cewa zaman lafiya yana da ainihin wato kima. Na yi karatu kwanan nan, na yi isharori cewa lallai abubuwan da suka faffaru a kusa da su 'yan Nijar, wato Najeriya kenan, ya kamata a ce sun ɗauki darasi wajen su gane cewa rashin Zaman lafiya, tashin hankali ba ƙaramin matsala ba ne, kuma ba wanda zai samu biyan buƙatarsa cikin tashin hankali sai mutane 'yan tsirarru, wanda za ku ga duk lokacin da ake tashin hankali su akwai fa'idar da suke samu, wanda har Larabawa suke magana suke cewa masa'ibu ƙaumin inda ƙaumin masalihu. Sanda musiba ke afka ma wasu, za ku ga akwai waɗanda su kuma maslaha suke samu da wannan musibar da take afka ma wasu. Wannan shine abu na farko. A ƙarƙashin wannan, wani ya turo min saƙo yake cewa wai ina ta maganan Nijar, har na yi magana kusan shekaran jiya nake cewa tana kawo ɗauki, wai wani ɗauki ta kawo? Na ce ka bincika garuruwan da suke kusa da boda tsakanin Najeriya da Nijar, suna cikin Najeriya. Idan wani lokaci 'yan ta'adda suka kawo farmaki, kafin jami'an tsaron Najeriya su yunkura wajen su kawo ma al'umman mu ɗauki, jami'an tsaro daga Nijar har sun yi yunkuri sun kawo ma al'umman mu ɗaukin da suke buƙatar a kawo musu ɗauki. Wannan shine abu na farko. Da haka muna roƙon Allah kai mana ni'ima ta zaman lafiya nan Najeriya da kuma ƙasar Nijar ɗin gabaki ɗaya. Abu na biyu, jama'ar Nijar mutane ne da aka san ku da kishin ƙasar ku. Wajen kusan duk inda zaka ga ɗan Nijar yana zaune a kowace ƙasa, to yana zaune a ƙasan ne amma da kishin ƙasarsa da ibaro Nijar. To wannan kishin da kuke da shi na ƙasar ku, kishin ƙasa abu ne wanda bai saba wa addini ba. Yana da kyau ku kishin ƙasar ku, ku ƙoƙarin ciyar da ita gaba. Yana cikin illar da aka yi mana a Najeriya shine ƙoƙarin cusawa mutane kishin kowa kawai ya zai gina kansa, ba ya zai gina al'ummarsa ba da kuma addininsa. Wanda kwanan nan ake magana cewa shari'a ce ake a Ingila tsakanin Najeriya da Ingila, amma aka haɗa kai da wasu lauyoyi aka siyar da shari'a. Ba komai yake kawo irin wannan ba sai dan an gina wa al'ummar kowa kishin kansa, ba kishin al'ummar da kuma kishin ainihin wato ƙasar ba. To wannan kishin da kuke da shi na ƙasar ku, kar ku bari wasu su yi amfani da ku wajen wargaza ƙasar da kuma wargaza zaman lafiyan da ƙasan take da ainihin wato shi. Sannan abu na ainihin wato a uku, kafin wannan lokacin na tabbatar da ɓangaren waɗanda suke nema da waɗanda suke kai, kowa bayan tashi ya bi sababi wajen nema ɗin, na san ya haɗa da addu'a cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa shi zai yi nasara. Kuma duk mutumin da yake da hankali, in yana neman abu, haɗawa yake yi da addu'a cewa Allah, ko ina son abu kaza, idan zai zama alheri Allah Subhanahu wa Ta'ala ka bani, in ba zai zama alheri ba, ko ina son wannan abin, Allah Maɗaukakin Sarki ka hana ni. Hikiman wannan shine, shi ɗan adam, daga yanzu da nake magana, ni da duk wanda ke saurare na, babu wanda ya san me zai faru, amma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya san me zai faru har ƙarshen rayuwar kowane irin ɗan adam. Shi yasa za mu ga yake cewa wa asa an takrahu shay'an, so da yawa za ku iya ƙin abu, amma abin da kuke ƙi wa huwa khairul lakum, shine alheri gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an, so da yawa za ku iya san abu, abin da kuma kuke so wa huwa sharrul lakum, kuma sharri ne a gurin ku. Wallahu ya alamu wa antum la ta'lamun. Allah ya san wannan amma ku ba ku sani ba. To wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa sakamako ya fita aka ce sun ci zaɓe, watakila ba shi kake so ba, akwai wanda kai kake so, sai kuma sakamakon ya bayyana yadda kai kake tunani, to sai ka roƙi Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa wannan shine abin da zai fi maka alheri, tunda ka yi addu'a cewa Allah ka ba wani. To yayin da kake neman Allah ka yi ma wani, sai bai masa ba, sai yi ma wanda kake sa ganin shine saɓanin kai, to ka yi addu'a Allah ka sa shi wanda ba shi kake so ba ya zama shine mafi alheri a addininka da rayuwarka da kuma lahirarka. Ta yiwu ba mamaki wanda shi kake so ɗin ya samu, inda shi ne kuma ya samu, za ka ga ba zai zama alheri a addininka da rayuwarka ba da lahirarka. Wannan shine hikimar da ake so dama a ko da yaushe idan mutum Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba shi dama ta yin addu'a, ya nemi mafi alheri a gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duk abin da za ka yi, ko mace ko kasuwanci, idan Allah ne ya zaɓan maka abin da za ka yi, za ka ga da wuya kai da na sani bayan abin da Allah ya zaɓan maka. Amma in kai ka je ka zaɓo abu, Idan Allah ya barka da zaɓin ka, sai kaga zai yi wahala daga baya, in ba da na sani ba ce take biyo baya. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuma ka raba mu da dana sani. A ƙarƙashin wannan, mutanen Nijar, kamar yadda na faɗa, 97 ko da 8 ko da 9 ma musulmi ne. Akwai Hausawa za ka samu, akwai Zabarmawa, sannan akwai Buzaye, wanda waɗannan su ne kusan ka iya cewa wanda suka ɗauki kaso mafi yawa wajen adadi na ainihin wato yaruka. To ku bari da sunan kowane siyasa ƙabilanci ya muku tasiri wajen wani ya iya ɗaukar makami ya je ya kashe wani saboda bambanci na ƙabila. Kakku yi haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin da ya tabbata cikin Sunan Tirmizi wanda ya kawo shi, babu wa min Suratul Hujurati, hadisin Abdullahi dan Umar yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi huɗuba yawma fatihi Makkata, ranan buɗe Makka. Faƙala, ya ce: ya ayyuhan nasu, inna Allah qad azhaba ankum ubayyatal jahiliya. Allah ya riga ya tafiyar muku da jiji da kai da nuna isa da alfahari ta jahiliya. Sannan wata abamahuma bi aba'iha, da kuma yadda kowa yake girmama dangantakarsa da nasabarsa ta ɓangaren iyayensa. Allah ya riga ya tafiyar da wannan. Sai manzon Allah ya ce: fannasu rajulani, mutane nau'i biyu ne. Ko dai ka zama barrun taqiyun karimun alallahi, ka zamanto barrun ne kai, mai alheri, mai biyayya ga Allah, taqiyun, mai jin tsoron Allah, karimun alallahi, kana da girma da matsayi a gurin Allah. Ko ka zamanto wa fajirun shaqiyun hayyinun alallahi, ko ka zama fajiri lalatacce a wajen Allah. Sai manzon Allah yake cewa: wannasu banu Adam, mutane dukkan su ‘ya'yan Annabi Adamu ne. Wa Adamu kuma khuliqa min turab, Annabi Adamu an halicce shi daga turbaya. Sannan Annabi ya karanta ayar: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa. Da haka duk da wani ya je ya ɗauki makami ya kashe wani, dan menene ya je gaban Allah ya tsaya? In kai ba Zabarme ne, sai aka tambaye ka, sai ka ce ai dan Bahaushe ne. Idan kai Bahaushe ne ka je ka kashe wani, aka ce dan menene, ka ce ai dan Bazabarme ne. In kai Bazabarme ne ka je ka kashe wani Buzu, aka tsaya gaban Allah ya tambaye ka ya ce dan me, ka ce ai dan Buzu ne. Wallahi tallahi za ka amsa tambaya a gaban Allah, za a tambaye ka kuma za ka amsa tambaya a gaban Allah wacce daga ƙarshe baka da amsar da za ka iya ba Allah Subhanahu wa Ta'ala, sai dai ka tafi wuta kawai. Allah Maɗaukakin Sarki ya raba mu da faɗan ƙabilanci. Wannan shine abu na ainihin wato gaba. Bayan wannan, abu na gaba shine sai maganar matasa, wanda na ga mafi yawanci suna tashe-tashen hankulan nan matasa ne, wasu 'yan shekara ƙasa da 20, wasu 'yan shekara 20, da wuya kaga wanda ya kai shekara 30 ya san ciwon kansa. To dole ne masu hankalin cikinku su tashi su kama hannun matasan nan. Mafi yawanci su matasa dama ba su san wato ba sa hango hatsarin abubuwa sanda abu ke faruwa. Don haka yana da kyau matasa ya zamanto duk inda matashi gari ya waye yana ɗayan biyu ne: ko kana wani alaƙa da wani karatu na addini ko karatu na zamani ko wata sana'a wacce za ta taimake ka. Da haka matasa, ku ji tsoron Allah, musamman waɗanda wani lokaci 'yan siyasa sukan yi amfani da ku wasu don biyan buƙatarsu. Duk wanda ya tura ku ya ce ku je ku yi ƙone-ƙonen nan, ku tada hankali, in wani abu ya baku, ku duba ku gani sanda ake yi akwai 'ya'yansa da ya turo don su zamanto su ne jagoran ku wajen yin wannan abin. Idan akwai, to abin da ake yi na arziki ne. Idan kuka ga babu 'ya'yansa, shine kaɗai ya tura ku ya ce ku je ku yi, to abin da aka ɗora ku akai ba abu ba ne na arziki. Ya kamata a ce kun yi tunani akan wannan lamari kafin ku ci gaba da ainihin wato yin shi. Sannan abu na gaba bayan wannan shine Wata matsala muhimmiya wacce take da ainihin wato muhimmanci, kamar yadda na faɗa, na ce abubuwa guda uku yanzu. Na farko shine malamai da yawa da suke karantar da addini, sakaci wajen karantar da mutane waɗannan hukuk ɗin ya sa wanda ya ɗauki ɓangare ɗaya bai ma ɗauka cewa ɗaya ɓangaren yana da haƙƙi a kan shi ba. Abu na farko shine kullum ina faɗa ina cewa malaman addinin Musulunci sun yawaita wa'azi akan ga haƙƙin da ya zama wajibi ga 'ya'ya su tsare ma iyayensu, amma malamai ba su watsa wa'azi ba wajen ga kuma haƙƙin da ya zama dole ga iyaye su kuma su tsare ma 'ya'yansu. Wannan ya sa kaso 70% na yara da suke lalacewa yanzu, asalin fitinar yanzu daga iyayensa take tasowa. Uba ne bai yi ƙoƙarin gina rayuwar ɗansa ba a farko, amma jiran yake ɗan ya ginu ya zo ya gina shi. Da haka wani lokaci sai kaga yara sun taso, saboda matsin lamba da suke samu daga iyayensu, sai kaga yaro ya shiga wata hanya ta fafutukar neman abin da zai zo ya rufe mutuncin iyayensa. To garin neman abin da za a rufe mutunci, sai kaga an rasa mutunci, yaro ya ji ya shiga harkokin da ba su dace ba. To tsakani da Allah, malaman addinin Musulunci akwai buƙatar yanzu dole su tsawaita bayani wajen akwai fa haƙoƙi da ke kan iyaye da ya kamata su sauƙi akan 'ya'yansu, wanda da yawa daga cikin iyaye yanzu ba su ɗauka idan sun haifi ɗa sun kawo shi duniya ba, wannan ɗan yana da haƙƙi a kansu. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu yanzu, haƙoƙin maza tsakanin mata. Yayin da Allah ya ce wa lahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna daraja, kaga yadda maza suke da haƙƙi akan mata, mata ma suna da haƙƙi akan mazajensu. Mazan Allah ya ɗauke su, ya ɗora su, ya ce su shugabanni ne. To akwai waɗanda yanzu da yawa ba su ɗauka in sun auro mace sun kawo ta ƙarƙashinsu ba, matar tana da haƙƙi a kansu. Su abin da suka ɗauka kawai 100% su suke da haƙƙi akan matansu. Wanda wannan yanzu mata suna mana wato abin da ake ce masa ilzami, ko wanda za su bugu ya ce, "Malam, ya kamata ku dinga jin tsoron Allah. Kullum za ku tara mu kuna faɗa mana ga haƙƙoƙin da ya zama wajibi mu sauƙi na mazajenmu, amma ba mu ji kuna yawan ta ko su mazajen a faɗa masu su ma ga haƙƙinmu da ke kansu su sauke ma." Kaga wannan abin yana buƙatar sai an masa balance. Sana abu na uku shine akwai haƙƙoƙin shugabanni akan mabiyansu. Shekaran jiya na yi magana a Ɗan Fodiyo, na ce matsala ce guda biyu. Yayin da shugabanni Allah ya ɗora al'umma a hannunsu ya damƙa haƙƙinsu, su ma shugabannin suna da haƙƙi akan al'umma. To yanzu mafi yawancin mutane za ka ga sun san haƙƙin da ke kansu wajen shugabannin, amma su ba su san haƙƙin da ke wuyansu na shugabannin ba. Shi yasa na ce Allah ya kiyaye ka aje lahira ya zamanto ciko ya biyo getti. Mutumin kirki ko akasin haka, wannan yana daga ciki a taru a yi aikin tare da shi. Sannan yana ciki shine iqazuhu indal ghafla, farkar da shi ta hanyar da ya dace lokacin da ake ganin ga wani abu ya rafkana a kansa, sai a farkar da shugaban. Abin yana da alaka da al'ummar ƙasa ko wani yanki, to sai a samu wasu su faɗakar da shugaban ta hanyar da ya dace. Sannan abu na gaba shine addu'a lahu bisala, yin addu'a ta Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara shugaban. Da haka za mu ga mafi yawancin mutane addu'o'in da suke yi na Allah ya lalata shugabannin ya fi yawa sama da addu'ar da suke cewa Allah ya gyara shugabannin. Da haka muna muku nasiha cewa ku ji tsoron Allah. Wanda zai hau shugabanci, ko ba shi kake so ba, ya zamanto addu'ar da za ta fito daga bakinka ya zamanto ta alheri ne, domin gyaruwarsa shine cin ribarka, lalacewarsa ba abin da zai ƙara maka sai lalacewa, sai shan wahala a rayuwa. Kuna gane wannan? Ku kalli matar da ta tsine wa ɗanta, idan Allah ya karɓi tsinuwar, za ka ga ita ta sha wahala, shi ya sha wahala, al'umma ta sha wahala. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da shugabanninmu, ka yi musu jagoranci, ka ɗora su akan abin da yake ainihin wato daidai. Sannan yana daga ciki shine ikramuhu wa adamu ihanatihi, girmama shugaban da rashin wulaƙanta shi, da ƙoƙarin zukatan da yake annafira ilai suna ƙinsa, ya za a yi a dawo Ta hanyar a ga cewa suna ƙaunar wannan shi ainihin wato shugaban. Dan ba kamar yadda na sha faɗa, musamman wanda suke karantar da addini, babu wani alheri da al'umma za ta samu yayin da ya zamanto kullum tsakanin jagorori na addini da jagorori wanda suke kula da ɗaya ɓangaren na malamai ya zamanto ana bu'udal mashariƙai ne. Wallahi ba wani alheri da za a samu. Sannan abu na gaba shine asabaru ala jaurihi, yin haƙuri akan zaluncin da shugaba yake da shi, in ya bayyana cewa wannan shugaban ainihin wato mutane suna ganin cewa yana da ainihin wato zalunci. Wayannan kaɗan daga cikin hukukin kenan, ba su kaɗai ba ne, amma zan yi ƙoƙari in taƙaita a nan. Da haka muna addu'a cewa shi wannan sabon shugaba da aka fito aka ayyana cewa ya ci zaɓe, muna kira zuwa ga 'yan Nijar gabaki ɗayansu su tattaru wajen tunaninsu ya dawo yaya za a yi su gina ƙasar, ba tarzoma ba. Da haka wannan makaranta da wannan majalisi tana addu'a zuwa ga shi wannan shugaban ƙasa naku Muhammad Bazoum. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya masa jagoranci. Allah ka sa abin da ya bayyana na sakamako gare ku ya fi abin da ku kuka zaɓar wa kanku. Abin da ba zai iya ba, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya iya masa don tsarkin sunayensa. Abin da yake da wahala a harkar shugabanci, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa yana da sauƙi, sauƙaƙe masa shi. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki kada ya bar shi da dabararsa wajen tafiyar da mulki, ko da da ainihin wato ƙiftawar ido ne. Da haka wa'annan su ne kalaman da zan faɗa. Jama'an Nijar, muna ƙaunar ku don Allah, kuma muna muku fatan alheri. Babu komai tsakaninmu da ku sai nasiha, sai kuma yi muku fatan alheri. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ka zaunar da ƙasar ku lafiya. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube.
Tamu ta Adar TV.
To yi kenan,